Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 28 ga watan Zulƙa'ida shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiyya. Fatan mun waye gari lafiya. Ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC, Dr. Muhammad Musa Zango, ya buƙaci da a kammala hanyoyin Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja da Kano zuwa Katsina zuwa Maiduguri. Ya bayyana hakan ne a yayin da yake jawabi ga magoya bayansa bayan dawowarsa daga birnin tarayya Abuja zuwa Kano. Hukumar kare fararen hula da kadarorin gwamnati NSCDC ta yi gargaɗin cewa haƙo ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba na rikiɗewa zuwa wata wato babbar barazana ga tsaron ƙasa, inda ta yi kira da a ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa domin tunkarar matsalar a faɗin ƙasar. Kwamandan hukumar mai kula da wato mai sa ido kan harkokin wato haƙo ma'adanai, Ata Onoja ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a a Abuja yayin wata ziyara da jami'an ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da miyagun ƙwayoyi da masu hannu da shuni da masu bayar da tallafi daga ƙasar Canada suka kai hedikwatar NSCDC da ke Abuja. Babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta yanke wata mata mai suna Halima Halliru Umar hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari bayan samunta da laifin mallakar harsasai 302 na AK-47 ba bisa ƙa'ida ba. Alƙaliyar kotun, mai shari'a Hauwa Yilwa ce ta yanke mata hukuncin bayan da jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS suka shigar da ita ƙara bayan kama ta a jihar Filato, inda ake mata tuhume-tuhume huɗu, sai dai ta amsa biyu daga ciki. Wasu 'yan bindiga sun kai hari ƙauyen Moda da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara, inda suka kashe wani mutum mai suna Shehu Moda tare da jikkata wasu uku. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a jihar, Yazid Abubakar, ya fitar a ranar Juma'a. Sanarwar ta ce mutane ukun da suka jikkata sun samu raunuka daban-daban na harbin bindiga. Wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari makarantar firamare da ƙaramar sakandare da ke ƙauyen Musa a ƙaramar hukumar Askira Uba a jihar Borno, inda suka yi awon gaba da ɗalibai da ba a tantance adadinsu ba. Majiyoyi a ƙauyen sun ce maharan sun je da yawa, inda suka shiga makarantar da ƙarfin tsiya a kan babura da sanyin safiyar Juma'a, jim kaɗan bayan da sojoji suka bar garin. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tayar, a madadin Bashir Muhammad nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.